Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 181. A wannan karon za mu tattauna game da wata magana da wato kakaki na sojojin Isra'ila ya faɗa cewa kwata-kwata IDF, wato ma'aikatar tsaron Isra'ila, ba za ta iya ganin bayan dakarun Hamas ba. A cewar sa, Hamas aƙida ce da ke zukatan mutane, ta za su iya gusar da ita? Ya yi wannan magana a daidai lokacin da Isra'ila ta ƙara ɗaukar zafi na sai fa ta share Hamas daga ban ƙasa, da kuma rikicin cikin gida da ya kunno tsakanin Benjamin Netanyahu da jami'ansa. A ɓari ɗaya kuma da saɓanin da aka samu wanda ya haifar da ɗan zaman doya da manja tsakanin Isra'ila da Amurka. Domin kuwa a daidai wannan lokacin Amurka ta soke wata ganawa ta musamman da za ta yi da jami'ai na Isra'ila saboda wasu kalamai na fushi, na fusata da Benjamin Netanyahu ya yi ga Amurka ko ga Joe Biden, inda ya kirarin cewa Amurka ta karanta ba su makamai ko ta jinkirta ba su makamai da suka nema domin yin yaƙi da ainihin Falasɗina da kuma Lebanon. Daidai lokacin da ya waɗannan kalamai ne White House ya soke waccan ganawa domin martani ga Isra'ila. A taƙaice dai, Isra'ila na cikin tsaka mai wuya. Tana rikici, ko mu ce gwamnatin Benjamin Netanyahu na cikin tsaka mai wuya. Tana rikici da jami'anta wanda ba yi ga wasu sun yi resigning, daga cikinsu akwai Gantz, babban hafsan hafsoshi na ƙasar, da wasu daga cikin jami'ai. To yanzu kuma ga irin kalaman da Daniel Hagari ya faɗa cewa duk wanda yake tunanin cewa za su iya ganin bayan Hamas, to sun yi kuskure. Na ga wannan rahoto da farko a shafin BBC Hausa kamar da na saka muku a cikin group. Haka zalika na gan shi a ainihin wato Times of Israel da jaridar Haaretz, dukansu na ƙasar Isra'ila. Inda waɗannan jaridu na Isra'ila na cikin gida waɗanda ke bada labarin abin da ke faruwa a cikin Isra'ila suka labarta cewa Daniel Hagari, kakaki na sojojin Isra'ila, ya yi wasu kalamai masu kaushi waɗanda sun haɗa da cewarsa masu tunanin cewa IDF, wato sojojin Isra'ila, za su iya ganin bayan Hamas sun yi kuskure. A cewarsa, Hamas ba kawai ba ne, wani ra'ayi ne, wato wata irin jam'iyya ce, aƙida ce wacce ta samo asali a zukatan mutane. A cewarsa, idan ba a canja gwamnati ba, to Hamas na nan daram har abada a Gaza. A taƙaice dai, cikin maganganunsa akwai wani nau'i na siyasa, akwai kuma wani nau'i na ishara da gajiyawar Gaza, afuwan Isra'ila, wajen ganin bayan Falasɗina. Na ɗaya, yana ikirarin cewa ba za su iya ganin wato bayan Hamas ba. Na biyu, yana ikirarin cewa Hamas wata aƙida ce a zukatan mutane. Su yake nufi? Yana nufin mutanen Gaza. Abu na uku, yana ikirarin cewa ba za a iya kawar da Hamas ba sai idan an canza gwamnati. A taƙaice dai, yana zargin Benjamin Netanyahu da gajiyawa da yin wato hauma-hauma da rashin kan gado a yaƙin sa da Hamas a Gaza. Yana ganin cewa abin da zai kawo ƙarshen Hamas wata gwamnati ce. Sai dai abin da muke wa Daniel Hagari tambaya shine, idan Benjamin Netanyahu tare da zafinsa da yadda ya rashin kishin sojojinsa ya tura su ake talaka su bai ci nasarar ganin bayan Hamas ba, wace gwamnati ce za ta zo ta ci nasarar ganin bayan Hamas? Ga dukkan alamu, Daniel Hagari yana isharar da wata gwamnati ne, yana nufin gwamnatin da za ta zo ta yi sulhu da Hamas, ba gwamnatin Benjamin Netanyahu wacce ta ce ita kwata-kwata ba ta yarda ba Falasɗinawa 'yanci ba, ko za a ba Falasɗinawa 'yanci sai a bayanta, sai dai idan ba wannan gwamnatin ba. Ba ta yadda ba a kafa wata gwamnati sai ta ga bayan Hamas. To kaga kenan a maganar Daniel Hagari kamar yana isharar ne da cewa sai bayan an ga bayan gwamnatin Benjamin Netanyahu, wata gwamnatin ta zo wacce take ganin za ta iya sulhu da Falastinawa bisa sharuɗan da Hamas suka yarda da su, to a lokacin ne za a yi nasara. Nasara kuma ba shafa Hamas ba ne ba a ga dukkan alamu yake nufi, yana nufin za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin ku Hamas suna nan daram dam a cikin Gaza. Sai masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan batu ne mai girma wanda idan muka duba irin nasarar da Falasɗinawa suke samu, ba za mu yi mamaki game da abin da Daniel Hagari ya faɗa ba. Bari mu wato dan mu muku tsokaci game da wasu daga gagarumar nasarar suka sanar sun samu a jiya. Na ɗaya, akwai harba jirgin ƙunar baƙin wake wanda suke masa take da Zori. A wannan jirgi na Zori jirgin ƙunar baƙin wake ne na Isra'ila, na Hamas, wanda suka harba akan wani rukuni na sojojin Isra'ila, kuma hakan ya bayar kashe da yawa daga cikin waɗannan sojoji tare da raunata wasu, kamar yadda suka saki a wani takaitaccen bidiyo. Bari mu saka muku bidiyon maras kiliya ku gani.
يا رب يا سهل.
الله أكبر.
Haka zalika, daga cikin nasarorin da suka sanar sun samu shine akwai ƙwace jirgin quadcopter. Wannan jirgi na quadcopter shi ma jirgi ne na yaƙi na Isra'ila mai tuƙa kansa wanda dakarun Falasɗinawa suka sanar sun Haka zalika, yana daga nasarorin da suka sanar sun samu shi da zartar da harin kwanton ɓauna a yankin Shabura, inda suka shirya harin kwanton ɓauna da suka ce tun a baya suka shirya sojojin Isra'ila, inda tankoki da sojoji suka faɗa cikin wannan tankon ɓauna, wanda hakan ya bayar ga kashe sojoji da yawa tare da raunata wasu a gurin. Take a nan sai da suka tarwatsa tankokin yaƙi har guda huɗu. Sun ga wani jirgi na helicopter ya zo yana ɗibar gawawwaki tare da ɗauke waɗanda aka raunata. Haka zalika, kai hari akan wato sansanin Shabura a nan yankin shi ma, wato Saraya al-Quds sun ci nasarar tarwatsa tankan Merkava a wannan yanki na Shabura ta hanyar harbin wannan tanka da makamin RPG. Haka zalika, sun ci nasarar tarwatsa wasu tankoki a yankin Tallu Sultan a yammacin Gaza. Duka waɗannan nasarori da suka sanar sun samu a wannan yaƙi, waɗanda sun isa su zama misalin da suka sa wato Daniel Hagari ya ce ba za su iya ganin bayan Hamas ba har abadan abada. To bayan wannan batu na yaƙin Gaza, bari mu cike muku da rikicin Alhaji Adamu Sarkin Hausawa da wato Alhaji Nasiru Soja, wanda a yau Alhaji Adamu Sarkin Hausa ya bujuro da hujja da take tabbatar da ayyukan ta'addanci da yake ikirari Alhaji Nasiru yana aikata, inda ya bujuro da mutum wanda aka raunata kuma ikirarin Alhaji Nasiru Soja ko da sa hannunsa aka yi masa wannan ta'addanci akan fuskarsa. In ba ku manta ba, a shirin da muka gabatar muku a jiya, Alhaji Adamu ya yi ikirarin cewa Nasiru Soja ɗin yana yin ɗaurewa ɗansa gindi, yana yin garkuwa, kuma yana ƙwacewa mutane filaye, inda ya kawo su hujjoji. Sai dai daga baya Nasiru Sojan ya zo ya karyata maganin Sarkin Hausawa. To daga cikin hujjojin da Sarkin Hausawa yake bujuro da su, ya bujuro da wani mutum wanda aka zanta da shi ya ba da labarin ta'addancin da aka aikata masa. Menene hakikanin abin da ya faru? Ku saurari zantawar ATP Hausa da shi.
A cikin shirinmu na Gaskiya a Faɗe Ta Komi Ɗacinta na gidan talabijin na ATP Hausa, ya ƙara zantawa da wani mutum wadda ake zargin cewa an sare shi kuma an ci mutuncinsa, wadda Sarkin Hausawan Mararraban Gurku ke zargin Alhaji Nasiru Soja da aikatawa. Sai dai Alhaji Nasiru Soja ya musanta faruwan wannan al'amari, ya bayyana lamarin a matsayin wani abu da ake bin sa domin yi masa sharri. Ga kaɗan daga cikin rahoton da mu haɗa.
Aka faska goshin shi. Wannan dalilin ya sanya inda ni hankali na ya tashi, na tashi na kai ma uban ƙasa, jagoran ƙasa, mai girma Esu Karo. Daga nan muka tashi muka je muka tabbatar ma mai girma gwamna tare mutanen NUDB cewa ga fa abin da ya faru. Mai girma gwamna ya ba da instruction cewar a je a binciki wannan case. Aka binciki case ɗin nan, aka tsare wannan mutum tsawon shekara 1 da rabi. Wannan bawan Allah, bayan wata kotu, High Court 2 Mararraba Gurku, ta ba da belin shi, ya dawo ya ci gaba da waɗannan abubuwa waɗanda ba su da kyau.
Shi ma a nasa ɓangaren, Alhaji Nasiru Soja ya musanta cewa ba shi da hannu wajen cin mutuncin wannan mutum.
Wadda ma'aikaci ne na hukumar kula da fasalin gidaje na jihar Nasarawa. Ga kaɗan daga cikin jawabin da Alhaji Nasiru Soja ya gabatar.
Ko gayu suka rushe, daga nan muka fara shari'a tun lokacin Obasanjo, kusan shekara 10. Sai lokacin akan wannan kayan duniya wanda za mu mutu mu basu, suka shirya da Manin da sauran 'yan tsiralin dillalu. Ina samun judgment, jira yake, ina samun judgment. Mani ya zo ya ɗauko wani sunan wani ɓarawo da aka sassare shi, za ku ga yana nuna hoton shi a Gwagwalada, ya je ɗauko wanda har yau ana kawo ni kotu. Tun ina prison an kawo ni kotu kusan sau takwas. Mutumin da yanzu ba a bani shi na ga idon shi ba, wallahi ban ga shi, ban ga mutumin nan ba wanda aka sara, wanda ya nuna an sassara. Sai daga baya ina cikin bincike aka ce ai wannan mutum ɓarawo ne, ya saci mashin ne a garin Maraba aka yi maka. Mani ya ɗauki hoton shi yana yawo yana nunawa masu iko a nan Nasarawa State, yana ɓata min suna kamar yanzu yadda yake ɓata min suna, yana cewa ai ni na sari mutumin nan. Lokacin ba zan manta ba, na je gaisuwan ƙanan mahaifina, Allah ya rasuwa, commissioner of police, former commissioner of police, ya kira ni ya ce, "Alhaji Nasiru, kana ina?" Na ce, "Wallahi na je Katsina, an mun rasuwa, ƙanan babana Allah ya mashi rasuwa, amma zan yi sati ɗaya ne ina karɓar rasuwan, gaisuwar rasuwa, zan dawo." Ya ce, "To, ran da ka dawo da Allah ka kira ni, ka zo, muna neman ka a nan headquarter na Nasarawa State a garin Lafiya." Na ce, "To, Ubangiji Allah ya kai mu." Ran da na dawo, ba zan manta ba, na dawo ranar Alhamis, ranar Juma'a na tafi, kwana na ɗaya a gida. Na tafi, kwamishina ya ɗauko wannan police, ya ɗauko wannan petition, ya ce a karanta mun. Da aka karanta mun, ya tura ni, domin suna da original copy a CID Lafiya, ya ce in je in samu. Ba wani ya kai ni ba, ni na kai kaina, dan ma na san a wannan abin da ake ƙarya ban sani ba ma, amma a kaina ban yi ba. Na tafi, na je na samu DC, na ce, "To, gani, ni ne Alhaji Nasiru wanda aka yi wani allegation na ƙarya," domin ma ni yana tunanin idan ina nan a doron ƙasar nan bai ɓatar da ni ba ko bai kai ni wani guri na ɓoye ba, domin ina da farin jini, ni ne nake takarar shiga sarkin Hausawa. Yana tunanin shi kuma ashe yana so, bai gaya mun ba. Ya zo yana claiming ya zama sarkin Hausawa, su su ɓadda ni. So ta wannan ya cika gurin shi. Kwamishinan 'yan sanda da CID 'yan sanda suka haɗa kai suka riƙe ni, ya ce ai gwamna ya ce a lokacin gwamna ya ƙarya da gwamna. So an ajiye ni, ya ce ajiye ni kusan wata na ɗaya a state CID. Daga nan suka kai ni kotu. Kotu ba su saurare ni ba, ba a ba da beli na ba, aka tura ni prison na Lafiya. Sai da na kusan samun wata 3 a prison na Lafiya, daga nan aka dawo da ni, aka ce an turo ni nan Maraba, Karu Local Government, Nasarawa State, in zo tunda abin a nan aka ce ya faru, nan aka sassari wani da wanda ban sani ba. A je a bincika case ɗin a kotu, Higher Court 1 Karu, wajen wata gaban wata Justice Hannatu. Nan ta zo ta ajiye ni, an bani ma ba date, na yi wata 6. Addu'a nake ina gaya wa Allah abin da in na yi Allah ya nuna ni, in Allah bai yi ba Allah ya hidda min da haƙina. A cikin ana tafiya ana tafiya, aka yi san da na ɗauka na FCT ya rubuta menene ake jira, ba ni da date, a riƙa kawo ni kotu a bincika ko ina da laifi ko babu. So a gurin bincike aka ce ai aka gano sun haɗa baki. Ita wannan Hannatu, wallahi wallahi tana jin maganan Mani, tana jin maganar sarkin Karu. Duk abin da aka ce mata, abin da ba ya dace ta yi ba a matsayinta na judge, duk abin da suka gaya mata tana yi. So bayan Allah, baiwa Allah nan, lauya na ya ga ba zai iya ya je yana pushing application tana rejecting ba, ta ajiye ni a prison ba date, ya rubuta petition. Tana nan yanzu, tana nan, ita ce ma president judge a wannan kotun. Ya rubuta ya kai mata, ta transfer case din a nan wajen wata baiwa Allah Asama'u, Allah shi mata albarka, tana bincikawa. Cikin bincikenta ta ga wannan laihi ban aikata ba, ta ba da beli na. Har yau da nake gaya maka, kusan shekara 3 ba su kawo wannan mutum na gani ba wanda aka ce na sassara shi. Shekara 3 ina zuwa kotu. Yanzu haka wannan watan da za mu shiga, 12 ga wannan watan, muna nan gaban Higher Court 2 inda aka yi transfer case ɗin daga Higher Court Karu zuwa nan, ana binciken case. Har yau ba su kawo witness da za mu ci gaba da case ɗin nan ba. Wannan bawan Allah shine yake taɓata min suna.
Mun samu daman zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda ake takaddama a kansu, Wanda Sarkin Hausawan Mararraban Gurku ke zargin Alhaji Nasiru Soja da amfani da 'yan daba a kan shi. Ga kaɗan daga cikin zantawan da mu yi da shi wannan mutumi.
Ofis namu ta invite mutum yana so ya shiga cikin filin kuma ba a gan shi ba. Har ya kai lokacin da in ba a gan mutumin ba za a ɗauki mataki. To, rashin zuwa mutumin, sai ofis namu ta je kotu, kotu ta ba su go ahead ta je ta ɗauki mataki da ya kamata a ɗauka. To, da muka zo a cikin mataki mu shine wanda ba mu gan shi ya zo in an yi kara, in bai zo ba za a ɗauki mataki. A cikin matakin shine idan filin ba naka ba kuma kana gini a kai, za a zo a cire gini a maida ma mai filin filinsa.
Za ka iya tuna wane ne mai fili a wannan lokaci?
A lokacin na complaint ɗin na ina ga Air Force ne suka kawo complaint ɗin don filin nasu ne, sun siya suna so su yi estate. So masu shigan filin mutane sun zo suka shiga filin, an neme su kuma ba gansu ba, su suka kawo kara a office. To, lokacin da aka ba da shi akwai wanda in an yi kara ka zo ka yi bayani yaya ka yi ka samu filin, lokaci ya yi ba gan mutum da ya shiga filin yana ginin ba. To, so office ta ɗauki mataki a je a rushe gine-gine suna cikin filin don masu fili su zo su ɗauki filinsu. To, da muka je akwai polisawa tare da mu, akwai civil defense wanda sun bi mu. Don idan za mu je aiki makamancin haka muna samu security don su yi mana cover. To, da muka je muna rushe gine-gine da ke cikin filin, kafin mu sani sai ga masu makamai sun kewaye mu. To, cikin kewayen da aka yi mana akwai mutumin da ya yi ta ba su order su yi wannan abu. Shi ne Malam Nasiru Abdullahi wanda ana ce da shi Nasiru Soja. Shi yana wurin ya yi ta ba da order. To, mun gama aiki za mu fita kenan. To, sun tare mu a gaba, ga wasu a baya. Suka fara da jefe-jefe duwatsu, suna jefa duwatsu suna matsowa kusa. Sai polisawan da suna tare da mu sun ta harbi a sama. To, tunda sun ga polisawa suna harbi a sama sai su yi ta zuwa. Su yi ta zuwa, da zuwansu sai kowa ya nema inda zai tsira. Sai kowa ya kama gudu. To, ni kuma ina wurin, ga wasu a bayana, ga wasu a gabana. An fara yi mun itace a kai, in ka kalli kaina nan za ka ga wani tabo a nan. Sai na faɗi, amma ban yarda na tsaya a faɗuwa ba, na tashi kuma. Tashiwan da zan yi kuma ina so in zabura da gudu, sai su fara sassare ni da takobi kuma suna neman kaina. To, na yi ta blocking takobi, ka gan ga akwai, in ka kalli nan ka ga inda takobi ya ta same ni. To, da takobi ya ta same ni haka sai hannuwana ba su da ƙarfi kuma ba inda zan yi in ɗaga hannu in tare takobi kuma. Sai an samu takobi a goshi. To, abun da ya faru da na sani kenan, da takobi ta same ni sai ƙasa. To, labarin da aka bani shine an ɗauke ni aka kai ni asibiti na medical center na Mararaba. A wannan ranan kuma abu ta faru lokacin ƙarfe 11 na safe. To, har ƙarfe 6 na yamma ban dawo da rai ko ba. Abun da doctor sun faɗa su ce a kirjina yana aiki tukuna. That my heart is still working. So ban mutu ko ba. So da na farfado already kaina ya riga ya kumbura, ido na ya riga ya rufe, bana ganin komi kuma. So da na tashi, Allah ya taimake ni, sai na fara amai jini. Ina ta amai jini, ina ta amai jini, ina ta amai jini. So da washe gari da safe sai su medical center ce to su ga su yi iyaka ƙoƙarin su ko. Sai su referring nawa zuwa Federal Medical Center na Keffi. Da muka zo Federal Medical Center na Keffi, su suka ce ai neurologist nasu, wato doctor mai kula da brain na mutane, baya nan ba. So kuma ba za su karɓe ni su ajiye ni ya zama kawo wani Hatsari. So abin da za su yi, za su referring nawa zuwa teaching hospital na Gwagwalada. Daga wurin muka wuce Gwagwalada Teaching Hospital, muka je mun zauna a gate for a very long time kamin aka zo aka karɓe mu. Aka karɓe ni kuma an shiga da ni cikin emergency. An kalle ni, an ce it's a delicate issue wanda tana neman attention na likita. To likitoci da suka zo suna ta dubawa, suna neman jijiya a jikina, ba a samu ba. Don jini da ruwa sun riga sun kama they are very short. So aka yi, Allah ya taimake ni dai, an zo an samu jijiyan. So an zo ana ta sa mun ruwa don a dawo da ni tukuna. Da aka sa ruwa na ɗan samu, na ɗan reviving. Sai an fara yin scanning kuma da x-ray a brain ɗin. To Allah ya taimake ni, an ce abun ya fashe mun ƙwaƙwalwa amma bai taɓa brain ɗina ba. Amma challenge ɗin shine jini ya riga ya staining brain nawa, so dole sai an share for me to be normal. So mun shiga Gwagwalada ran Laraba, ba tashi kai ni theatre ba sai ran Asabar, don jikina dole sai temperature ya dawo tukuna. Temperature ya dawo, muka shiga theatre ƙarfe 8 na dare, ban fita ba sai ƙarfe 4:30 na safe. So na yi over 8 hours ina theatre ana min operation. To tunda Allah ya ce ina da sauran kwanaki a duniya, na yi 3 weeks a Gwagwalada kamin aka zo aka sallame ni, an bani magunguna da sauran drugs da wanda na yi ta sha a gida. Amma ina ta zuwa asibiti don na samu problem da ido ɗaya. Ba na gani da ido ɗaya kuma ba lokacin. Haka dai muka yi ta yi, muka yi ta yi, muka yi ta yi har shekara na ya ƙare ina zuwa Gwagwalada for medical check up. To yanzu da ina magana da ku, in kun lura za ku ga idon nan bai yi daidai da wannan ba. So har yanzu ina fama da wannan ido. So abun da ya faru kenan a taƙaice.
To bayan samun lafiyanka, ka ɗaukaka ƙara ko ka nemi haƙƙinka a wajen mutanen da suka aikata maka haka?
Yes, kamin ni na fito daga asibiti, already ofishinmu ta kai ƙara a kotu a Karu. So ana kan case ɗin a Karu har akwai ran da an ce in zo domin a tabbatar da cewa eh, ina da rai kuma ga abun da ya faru. Amma ran da muka je sai ba yi case ɗin kuma ba. To an sake an ce in zo, ran da na zo an kawo shi amma ba taɓa case nashi ba. To tun lokacin nan case ɗin tana court a Karu, amma daga lokacin ban san me ya faru ba. Amma kamin fito asibiti ofishin mu ta riga ta kai ƙara a kotu.
To wanda kuke zargi, waye kuke zargi a wannan lokacin da a shigar da ƙara?
Nasiru Abdullahi, wanda ana kira shi Nasiru Soja.
Shin zargi kuke yi ko kuma?
Yana nan abun shi, ba zargin shi ake yi ba. Yana nan, shi ne ya ba da order a yi wannan abun da ya faru.
Kun gan shi a wajen?
Yana nan a wurin.
Yana ba da oda?
Yana nan a wurin.
To gashi ya yi zargi, ya musanta wannan zargi da ake, ya ce hotunan ma da ake yaɗawa na rauninka a wancan lokacin ka same shi ne sanadiyyan satan mashin da an yi. Shin gaskiya ne?
To ni yaushe na yi fara sata balle yi sata mashin? To na gode ma Allah, kai ma ka je ofis kuma an baka shaida cewa ni na aiki tare da su. Kuma ni ban taɓa yi sata a rayuwana ba. Balle in tashi in je aikin gwamnati in je ina sata. To shi in baya na baya ya san cewa na je sata mashin aka buge ni. So yana nan kenan. Kuma ya san abun da ya faru, kuma shi ne ya ba da order a yi wani abun da ya faru. Kuma Allah ya taimake ni ina da rai a yau. Kuma ba ni kaɗai ba muka je. Akwai mutane daga ofis namu da mu kai staff da muka je aiki na mu fi 20. The only person da muka bar shi office shine oganmu da muka je muka same shi yau nan da ya yi waya da ni. Shi kaɗai muka bar shi office, amma sauran mu duka mun tafi. Da Oga Shitu, da.
Da Shehu da Maliyo da Usman da mun yawa. Mun je aiki na kuma akwai wanda sun dawo da raunuka, amma nawa dai ya fi tsanani kuma ya kai rai ga hannun Allah. Amma na gode ma Allah yau ina da rai.
Mun gode.
Na gode, sir.